Assalamu ta'ala wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Da fatan cikan kuna lafiya. Bayan haka muna taya ku murnan shigowa sabon wata na watan Safar kenan, wata na biyu a tsarin watannin musulunci. Muna fatan Allah ya sa mu shigo a sa'a, kuma duk abin ƙi da ke cikinta Allah shi kiyaye alkhairanta, kuma Allah ya sada mu da su. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun ba da wannan sirri a farkon watan Al-Muharram, sabuwar shekara kenan, Happy New Year. To idan ba ku manta ba, mun ƙara dawo da shi kuma insha Allah ta'ala, in dai ba mun manta ba, saboda girman fa'idansa da kuma aikin da yake yi, za mu dinga turo da shi duk idan ana gobe 1 ga wata. Kamar mu dai a nan Najeriya, ina ga gobe Alhamis shine zai kama 1 ga wata, in dai lissafi na daidai. To kai inda kake ko ba haka ba ne, sanda ya zo maka 1 ga wata za ka yi wannan abu. Ranar 1 ga wata idan ba a manta ba, gashi na rubuce, za ka yi alhamdulillahi rabbil alamin kafa 70, ya hayyu ya qayyumu 1000. Ranar 2 ga wata, arrahmanir rahim 60, ya hayyu ya qayyumu 1000. Rana 3 ga wata, maliki yawmiddin ko kuma maliki yawmiddin, Warshi da Hafs, kafa 50, ya hayyu ya qayyumu 1000. Ranar 4 ga wata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 40, ya hayyu ya qayyumu 1000. A ranar 5 ga wata, ihdinas siratal mustaqim 30, ya hayyu ya qayyumu 1000. Ranar 6 ga wata, siratal ladina an'amta alaihim kafa 20, ya hayyu ya qayyumu 1000. Ranar 7 ga wata, ghairil maghdubi alaihim waladdallin kafa 10, ya hayyu ya qayyumu 1000. To idan kai wannan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ji mutane suna kuka akan cefane, amma kai ba za ka yi ba. Abin da za ka yi hidimar iyalinka da shi gaba ɗaya na wannan wata Allah zai baka. Wannan mujarrabi ne, mujarrabi ne, mujarrabi ne. Mun yi shi a wata Al-Muharram, an samu luɗufi a ciki. Yawwa, har ga Allah an samu luɗufi. To dan Allah wanda ma bai sami yin wancan ba, da yake wasu sun yi sakaci ba su yi ba, wasu kuma sai ba su gani ba a ranar, sai a rana ta biyu ko ta uku. To da Allah ga nan dai mun kawo da wuri daidai gwargwado, a samu a yi shi kullum. Adadin ayoyin Fatiha yana raguwa da goma goma haka, kun gaya da sauƙi. Da Allah a yi, iyali ba za su sha wahala ba, kuma ba za ka sha wahala ba. Za a ci a sha in Allah yadda a yi sutura har a samu ranar kuɗi za a yi wasu hidindimu. Allah ya samu dace, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ɗan ƙanƙanin ƙaramin almajirin ku Muhammadu Mujtaba bin Thalith da ƙofar Doka, Zaria, Kaduna State a tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.